Ba za mu hana kowa abin da yake so ba.
Da kake wannan magana, gwamnan Enugu Peter Mbah ya gama shirin ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa APC, an ce an gama tattaunawa, ciniki ya faɗa.
To. Ya taimaki talakawansa, ya taimaki masu ƙaunarsa na garinsu, ya taimaki siyasarsa. Ai daman na ya gaya maka cewa yanzu siyasa dabara ake, ba siyasa aƙida ba.
Wato Enugu ma kun leƙa kun nuna mai dodon gona.
Ko jiya mun karɓi sanata guda a daga can ko?
Ina jin dai makanta kuka ɗaga musu za ku kaɗo su ƙasa.
Kaga wallahi wanda baka zata mu ma yana kan hanyar APC. Me yasa muke gaya mutane gaskiya cewa ku daina jira, ku raya jama'ar ku, ku raya siyasar ku, ku raya tafiyar ku. APC za a Najeriya. Amma kowa ga su nan da kunnen kashi, mutum sai ya zauna ya dinga jira, ai shi sai an ce kaza. Kaga siyasa a Najeriya sai dai a jira wani lokacin, ta wannan karnin ne sai Tinubu, Najeriya sai Tinubu.
Alhaji Garba, baka shiga cikin talakawa, kana cikin manya ne ake baka irin wannan labari.
Ni ne ko nake shiga cikin talakawa, ni fa dangi na gaba ɗaya talakawa ne. Kuma ka dinga gayan bana shiga cikin talakawa, ba talakawa miki suke gaya min sun gode.
Alhaji Garba, masana bugun ƙasa ma sun ce gaskiya APC tana cikin haɗari, zai yi wuya 'yan Najeriya su ƙara raka ta.
Sun gano haɗarin da take ciki.
A sun kallo.
Ai tun da sun gano an ci nasara kenan, za a yi maganin matsalar.
Na ce a gaya ma kwanatin da kai nawa ne kan ɗaki ya danne gurguwa.
Ba komai, ita gurguwar ta Allah ce, mai kafa ma na Allah ne. Aljanna ce kawai a bakwaɗayi a ban nema, ba mutuwa ce haɗari ba, zuwa aljanna ne abin so. Ai ka gani wannan labari da ka zo kana yi, wasu masana sun gano, masu cewa ai ruwa da cewa a fasa ruwa, ga su nan muna nan da su muna kallon su. Amma ai zantuka irin wannan ba su hanawa ba su sawa.
Saboda haka duk wani masoyin ka kakka sa narka kuɗin sa a wannan jam'iyya.
Waye ne ba daman kuɗi ake kawo a cikin jam'iyya a zuba?
To ai an ce da kuɗi kuke tinƙaho.
Kaga wannan sai dai ka gaya masu jam'iyyancin masu son su mulki Najeriya.
Kwace gwari ba hannun kuturu ba wuya ba sai an taru.
A Najeriya APC za a yi, saboda ita ake yi, ita ce ta zo da adalci.
Garba Kore ya ce wajen cire kankare daga hannu sai an jure ake iya ture matsala. Sannan a dubi yatsa a huda a saki a zogi da magagi su ne magani a ƙarshe. Yana mai cewa tsarin shugaba Tinubu tun ana tari da yin atishawa a wannan ƙasa. Yanzu an koma gyaran murya, ƙasa ta fara sanyi tuwo ta ko'ina.
Abin da yake nufi, Kabiru, ko ran nan mun yi magana da kai na ce ba mu taɓa yin shugaban ƙasa mai rarrashin mutanen Najeriya irin wannan bawan Allah Tinubu ba. Yana ƙarin bayani ne akan cewa duk ɗan Najeriya da yake jin raɗaɗi da wani tsanani na rayuwa, musamman wasu manoma da ake zugawa da masu auna abinci su ɓoye. Ya ce kowanne mutum ya yi haƙuri, gyara aka zo yi, in an zo gyaran targaɗe kwa Kabiru sai an yi haƙuri da gyara. Shugaban ƙasa irin wannan daɗewa za mu yi ba mu samu irinsa ba wallahi, Kabiru.
Idan ka ji yaro an kai shi allura yana gunji, to watakila mai alluran ne bai iya ba, ya mai da zafi.
Ko bai iya ban ta shiga za ta yi mar magani. Ko bai iya ban ta shiga za ta yi mar magani. Ita allura in ka ji ta an samu saɓani, gwani ma yana samun saɓani a samu matsala da shi. Duk wanda aka zo gyara shi duk girman sa kurin riƙe shi, Kabiru. Haka Allah.
Alhaji Garba, ku dai ina jin gyaran naku babu ƙwarewa.
To ko ba ƙwarewa ai da koyo aka zama gwani ko? Ka ɗauka ma zancen da ka faɗa haka ne. Wannan zancen kana so ka mai da shi wani iri ne. Amma shi shugaban ƙasa ya gaya wa 'yan Najeriya kowa ya yi haƙuri, inda ake so a je an kusa zuwa. Ai ƙasa ce ta zama wata iri, tsaro ya lalace, matsalolin rayuwa ga su nan. Maganan nan da nake da kai yau, abinda aka turo taki arewa yanzu, tirela 3,000 aka ce a loro kaya.
Shi ake kawo gudunmuwa bacin gari tuni ya tashi.
Ba Allah ka saurara, Kabiru, wallahi wallahi an ɗauko taki an shigo da shi arewa, kuma odar takin nan aka yi aka ce a kawo shi. Kuma ni ina gaya maka, in mutane na faɗa ma sun ga ba haka ba ne, su zuba ido za su ga abin da kasuwa za ta yi nan da sati 3. Kowa ya zuba ido ya gani. Ni ƙwarai kuwa, amma ina so in gaya ma shugaban ƙasar da za mu ce wayo ice ku saurara menene ya saurare mu, wallahi shi ne shugaban ƙasa.
Cikin shekara 4 kun lashe biyu, kun doke ta ukun, kusan murƙushe ta, har yanzu abubuwa suna nan je yau.
Gashi ko talaka yana tsalle yana dara ba yunwa, Allah ya kawo abinci. Kaga Kabiru.
Ai wannan manoma arewa kuka karya, Alhaji Garba.
Ai ta yi magana, Kabiru, nasarar da muke so mu samu yanzu a Najeriya guda ɗaya ta rage mana, mu tabbatar da tsaro. Wallahi ita ta rage mana, mu tabbatar da tsaro. Kuma su Malam Nuru Bada suna nan suna iya ƙarfin su. Christopher Musa bai zauna ba. Ministocin mu guda biyu kowanne ka buɗe waya Channel TV zaka ga aikin da suke, ga su nan ba wanda ya zauna. Mu abin da muke kallo, masu addu'a su ci gaba da addu'a. Amma wannan lamarin na Najeriya, in Allah ya yarda, addu'ar na zaune da na kafe da matan da mazan mu wanda suke fuskantar bakin ciki kala-kala, Allah yana kallon su yana karɓar addu'ar su.
Kwace gwari ba hannun kuturu ba wuya ba sai an taru.
A Najeriya APC za a yi, saboda ita ake yi, ita ce ta zo da adalci.
Ba za mu hana kowa abin da yake so ba.
Da kake wannan magana, gwamnan Enugu Peter Mbah ya gama shirin ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa APC, an ce an gama tattaunawa, ciniki ya faɗa.
To. Ya taimaki talakawansa, ya taimaki masu ƙaunarsa na garinsu, ya taimaki siyasarsa. Ai dama na ya gaya maka cewa yanzu siyasa dabara ake, ba siyasa aƙida ba.
Wato Enugu ma kun leƙa kun nuna mai dodon gona.
Ko jiya mun karɓi sanata guda a daga can ko?
Ina jin dai makata kuka ɗaga musu za ku kaɗo su ƙasa.
Kaga wallahi wanda baka zata mu ma yana kan hanyar APC. Me yasa muke gaya mutane gaskiya cewa ku daina jira, ku raya jama'ar ku, ku raya siyasar ku, ku raya tafiyar ku. APC za a Najeriya. Amma kowa ga sunan da kunnen kashi, mutum sai ya zauna ya dinga jira, ai shi sai an ce kaza. Kaga siyasa a Najeriya sai dai a jira wani lokacin, ta wannan karnin ne sai Tinubu, Najeriya sai Tinubu.
Alhaji Garba, baka shiga cikin talakawa, kana cikin manya ne ake baka irin wannan labari.
Ni ne ko nake shiga cikin talakawa, ni fa dangi na gaba ɗaya talakawa ne. Kuma ka dinga gayan bana shiga cikin talakawa, ba talakawa miki suke gaya min sun gode.
To ai kalmomin da ake faɗi a gari da wanda kake faɗi ya sha bamban.
To ai wayewa kala kala ce. Wani tun da aka halice da hasada yake arziki.
Eh?
Da ita zai rayu. To kuma ni ina so in gaya maka Kabiru. Na tabbatar maka da cewa ni na san matsalar da aka shiga a baya ta ɓangaren abinci. Kuma na gaya maka kowa ne a Najeriya ka tambaye shi inda dan arewa ne dan siyasa. Salamar da ake yi da shi da yanzu ana yi, amsa shi ne ba a yi. Mu ne fa yanzu muka yi damuna, babu bazara, babu marka marka, babu kaka, komai tafiya yake a hankali. Ga albasa nan a titi ma yake je ka tada ita kaɗi ba Allah ya kawo abinci ga hinan sadaka.
Burin ku ya cika, an sai takin ku da tsada, an shuka yanzu ana zabawa, shi kenan sai ku yi dariya.
Yadda aka sai komai araha sai an sai taki araha, aka sai abincin ma araha bare takin. Ni na fi so ka dinga taya na addu'a.
Alhaji Garba, inda gaske kuke dan Allah ku balla mana fetur.
Ai ba mu ne masu yi ba. Allah ne yake yi, kuma Allah ne yake ba da dama ga mai kyakkyawar zuciya, shugaba mai adalci, Allah sai ya taimake shi sai wa mutane adalci.
Amma wannan tsarin naku irin yaron nan ne fa, ya yadda a je gidan su wancan a zane bangon gidan da gawayi, amma an je gidan sai ce bai yadda ba.
To yanzu maganar da kake kana so kar gwamnan PDP ya shigo?
A'a, wai magana fetur da na ce a balla ka ce ba kuke da shi ba.
Gwamna, a'a, ni ina ai da ni nake magana da kai muke magana a rage kuɗin fetur ko? Ai na sha yin magana ina kira a rage kuɗin fetur. Ai yana jin mu shugaba mai.
To ka gaya wa 'yan Najeriya in ba a rage ba kawai su balla ku su kawo wanda zai iya.
To ai ga fili ga doki, in ka kawo da Tinubu ma wani zaka kawo, Allah sa ka kawo wanda ya kai shi. Ni ai ban taba cewa da mutanen Najeriya dole dole su ya sun zaɓi Tinubu ba, amma shawara nake bayarwa. Ga dai abin da Tinubu yake yi, ga abin da na baya ya yi, ga abin da na jiya ya yi, masu karɓar Najeriya kuma kowa an san shi a garin su, so yake ƙwace mulki daga hannun Tinubu, masu kwatan mulkin an san halin su, an san halin Tinubu. Ga fili ga doki. Ai ba ruwan Garba Kore. Ni abin da nake faɗa, in dai ɗan Najeriya mai shirin ya kwaci kansa ne, ba ƙarya za a yi mar a duniya a hauduro a dinga Tinubu ya kasa ya kasa ba. A zo a kwatanta abin da Tinubu ya yi. Kai a garinku me kai wanda za a kafa tarihi na taimakon al'umma wajen gina hanya, wajen samar da ruwa, wajen samar da makarantu, wajen samar da abubuwan da suka kamata, asibitoci da lafiya da jin kai da empowerment na mutane? Ga fili ga doki. Tinubu ya zo da rangwamen masara, ku kuna zagin sa kun ce ya karya manoma, ko ku zo ku raya manoma. Mu ba mu ce a hana ba, mu ba mu kaga.
Na'am.
Mutum yake so yi ga fili ga doki na, ai ba mu hana ba.
Alhaji Garba, masana bugun ƙasa ma sun ce gaskiya APC tana cikin haɗari, zai yi wuya 'yan Najeriya su ƙara raka ta.
Sun gano haɗarin da take ciki?
A sun kallo.
Ai tun da sun gano an ci nasara kenan za a yi maganin matsalar.
Na ce a gaya ma kwanatin da kai nawa ne kan ɗaki ya danne gurguwa.
Ba komai, ita gurguwar ta Allah ce, mai kafa ma na Allah ne. Aljanna ce kawai a bakwaɗayi a ban nema, ba mutuwa ce haɗari ba, zuwa aljanna ne abin so. Ai ka gani wannan labari da ka zo kana yi, wasu masana sun gano masu cewa ai ruwa da cewa a fasa ruwa, ga sunan muna nan da su muna kallon su. Amma ai zantuka irin wannan ba su hanawa ba su sawa.
Saboda haka duk wani masoyin ka kakka sa narka kuɗin sa a wannan jam'iyya.
Waye ne ba daman kuɗi ake kawo a cikin jam'iyya a zuba?
To ai an ce da kuɗi kuke tinƙaho.
Kaga wannan sai dai ka gaya masu jam'iyyancin masu son su mulki Najeriya su ɓoye kuɗinsu. Su za ka tausayawa. Amma Tinubu babu abin da zai samu Tinubu zai ci Najeriya da ikon Allah.
Jam'iyyar ADC ta gargaɗi, ta ce 'ya'yan jam'iyyar ta da Allah a shigo kawai a daina raba kafa.
Ta zare to mai suka gani ma tukunna raba kafa, ai sai an zo zaɓe.
Eh?
Ai sai an zo zaɓe. Ka tambaye su duk ɗan ADC a Najeriya zuwa yake taimakon sa. 'Yan ADC nan sun ki taimakon kaga. Ai su ma da suna siyasa sannan suna PDP, ai suna taimakon mutane, Kabiru. Ai yanzu an gaya musu ADC ba za ta ci zaɓe ba, sai dai su je gari su taro ta faɗa akan kuɗin mota.
Wani ka riƙe mana kuɗin mota, wani ka riƙe mana kuɗin tuta. Gahi nan da kowa suke yi, an fara a Kaduna. To ai kaga inda hankali, jam'iyyar da mutane suke son su mulki Najeriya a cikin ta suka daina bada kuɗin su. An kai magana ya su ce a jira zaɓe, a jira lokacin zaɓe. To wa zai bi ku? Waye zai yi ku? Talaka ba zai zauna ba, talaka kuma ba zai yi ba. Duk abin da kuke yi talaka ya gane. Najeriya sai Tinubu. Wannan shiriri tabban za kuke yi. Kaga Kabiru.
Baba Ganduje ya ce baya jin haushin shugaba Tinubu kan saukarsa a shugabancin jam'iyyar APC.
Ai shi Ganduje bai san wannan ba, bai san wani gaba ba. Me Tinubu ya masa? Abin da Ganduje yake gaya mana mu masoyansa, ku zaɓi Tinubu, ku tallata Tinubu. Kuma ya gaya wa duniya, Ganduje ya fito ya gaya duniya yana nan akan bakansa na tallan Tinubu da nema Tinubu ƙwaya. Mun yi maganganun da kai a ba.
Alhaji Garba, anya kana cikin jirgi a je a cire fuffuken lokacin da kun kusa sauka, kuma sannan a gaya ma akwai soyayya?
Al'amari ne na Allah, mu ba za mu da ikon Allah ba. Da Allah ya bashi, me muka yi wa Allah ya bashi? Allah ya fi kowa son Ganduje a duniya, mu da hankalinmu. Idan ka hana Ganduje wani abu, ba za ka hana shi wani abu ba.
Kun manta baban nan Bafulatani ne, za ku haɗu ne ranar shaɗi.
Na faɗa maka Ganduje ya gama shaɗi, ya yi da mutum 1000 kuma ya rama sun rama. Ya yi gwamnan Kano, ya kuma gwamnan Kano. Allah ya taimake shi ya zama shugaban jam'iyya na ƙasa, ba za ka goge wannan tarihin ba. Ganduje ai ya ce shi ina nan, sannan kuma ya ce ƙofarsa tana buɗe ga masu shigowa jam'iyyar APC. Ga ta nan a buɗe take, kowa ya shigo.
Amma ya ce banda munafiki da barawo ai.
To ai wannan kalma yayi sako ya kai wani guri. Ai baya son a zo ana cewa ina hulata ina wayata. Ka san dai kowa a ƙasar nan ya san aka tare a tare wani sa'in wani sai ya gwada ɗan halinsa, mugun halinsa ko? Ka zo ka ana ina hulata ina wayata, ya ce to kar ka zo mana da wannan mugun hali. Mai girma sanata ya yi goma ta arziki, kaji an tura yara ɗalibai makaranta ko?
An tura ɗalibai na Kano ta tsakiya, Kano ta kudu, mutane 1000 a jami'ar Dutsen ma.
To ai ba yau ya fara ba, ba kuma gobe zai daina ba. Yana yi yana kuma yi, aikinsa ne na alkhairi. In ya yi mu faɗa, gashi nan muna gani. Mu kuma mun gaya mutanen Kano, duk wanda ya taimake ku ku gode masa, ba ma mutumin Kano ba. Duk mutanen duniyan nan ku dinga girmama wanda ya kyautata muku. Abin da shi kansa Barau sanata ya na gudunmuwar empowerment ɗin karatun nan shine na kusan 12 da ya yi a Najeriya. To ai al'amari ne wadda halin mutum jarinsa. Duk irin abin da mutum ya zo ya yi na alkhairi, mu masu gani ne, masu faɗa ne. Muna godiya ta musamman ga shi mai girma sanata. Ko kuma wannan yara ku kula da karatunku, kar a waye gari ku je ku yi abin da Ganduje yake wa mutane faɗa, a ji ku kun haura can kun haura can, ba naku bane, karatu kuka tafi. Mai girma shugaba sanata ya ba ku gudunmawa ku je ku yi karatunku. Wannan shine godiyar da zamu yi ta musamman.
Wato kai ruwa ne, kowa naka ne.
Musamman wanda in shirga alkhairi yake kan alkhairi. Yanzu da muke magana Tinubu ganin mu yake ni da kai.
A kai dai akwai allaka cikin makarantarsa.
Gashi nan jami'an tsaro, ko jiya da muka yi magana da kai abin da aka yi wa jami'an tsaro masu gaddama aka wajen guda 120 ne suka bakunci lahira. Mu abin da muke kallo.
Amma dai an ce a takarda ne, ba a fili aka gansu ba.
To ai ko kuɗin Najeriya da ake cewa an kashe a takarda suke kawo maka shi aka yi buhu buhu ka gani?
A wannan kana ganin lamba a rubuce.
Ka ga lamba a rubucen, ka daina wannan magana. Na sha gaya maka Kabiru, a same ka a kyakkyawan niyya, a same ka a kyakkyawan fata. Lokacin da aka zo aka ce za a kafa tarayyar makanta gaba ɗaya, ai da kwabo 100 aka haɗa aka zo aka yi abin da aka yi kudu da arewa, ko ba haka bane?
To menene sakonka a ƙarshe saboda lokaci?
To muna ƙara godiya ga jami'an tsaro. Jami'an tsaro aikin ku yana kyau. A ƙara matsawa, a ƙara dagewa, a ƙara yunƙurawa, a kawar da ta'addanci, a gyara ƙasa. Abin da ya rage wa Najeriya a mulkin Tinubu, tabbatar da tsaro, kuma ana kan hanya da ikon Allah. Shugabanninmu na tsaro su Malam Nuhu Ribadu za su samu nasara abin da suka sa a gaba.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú lùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.